Kotun Ƙoli ta yi watsi da sababbin hujjojin da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya shigar gabanta. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mai ta ARA Digital. A wannan rana ne dai ta 26 ga watan Oktoba na shekara ta 2023 'yan Najeriya suke dakon yadda shari'a za ta kasance a Kotun Ƙoli ta Najeriya dangane da dambarwar da ake ciki kan maganar takardun bogi na karatun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda abokin hamayyarsa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya shigar ƙara, haka zalika da ɗan takara na jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi. To sai dai a daidai wannan lokaci kotun tana ci gaba da sauraron wannan ƙara, kuma a karon farko ta yi watsi da sababbin hujjojin da shi Atiku Abubakar ya shigar gabanta na rashin ingancin takardun na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a karatu da yi a jami'ar Chicago da ke ƙasar Amurka. Wannan dai shine batu mafi girma da yake ɗaukan hankali a ƙasar ta Najeriya, inda ake ta dabarwa ana kyakkyawan zaton cewar a wannan rana dai komai zai zo ƙarshe. A biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ci gaban labarin a tashar ARA.